Wanda shine kisan da wata mata da ake zargi ta yi wa 'yar uwan mijinta da kuma sassara gawarta ta zuba a cikin akwati. Wannan al'amari ya faru ne a cikin wani wato otal. Bisa ga dukkan alamu dai matar ta haddasa wannan kisan ne domin ta samu warware wani bashi da ta kasa biya shekaru 4 da suka gabata. Daga Yawunde ga rahoton Muhammad Babalala.
Otel Menzan da ke unguwar Biyemasi a ƙaramar hukumar Yawunde ta shida, a nan ne bisa ga wasu shaidu wannan abin ta'ajibi ya faru, wadda kuma ta haddasa wannan ita ce Desire Beyanga, wadda ta sassara gawar 'yar uwan mijinta mai suna Marie France Mbeya mai shekara 57 a duniya. Kawai dai bayan sun shiga ɗakin da ta ɗauka a cikin hotel ɗin, kowa daga cikinsu na riƙe da kwalban giya da ta ce suna sha, kawai sai ta ɗaga nata kwalban ta buga wa 'yar uwan mijinta a kai, bayan ya fashe kuma ta ji mata rauni da wani. Ta ci gaba da bayyana abin da ya sa ta aikata hakan a tatsar bayanan da jami'an tsaro suka yi mata, kuma wasu jama'a suka watsa a yanar gizo.
Je suis dans une réunion dans mon village. Le village de mon mari, quoi. Le Bois.
Ta ce tana cikin wata ƙungiyar haɗin kai a garin mijinta, sai ta ɗauki bashin kuɗi miliyan 4 har tsawon shekara 4 yau ta kasa biyan kuɗin saboda matsaloli da dama da ta dinga fuskanta, har ya kai ga mijin nata ya ce ta koma Yawunde da yaransu su zauna tare da wani ɗan uwan mijin nata. Ana nan dai sai ta shiga wani shafin Facebook mai suna Rishes, wato arziki, ta haɗu da wani mutum da bata taɓa ganin shi ba, suna dinga zantawa, she ta faɗa mishi matsalolinta, shi kuma ya yi mata alkawarin bata miliyan 5 har idan za ta kai gawar wani a inda za a faɗa mata ta ajiye. Bayan ta kashe 'yar uwan mijin nata kuma, sai ta fita ta je ta ɗauko akwati da adda, ta daddatsa gawar gunduwa-gunduwa, ta shirya a cikin akwati. A lokacin da take fita kuma, tana fama da nauyin akwatin da take ja, sai wani ma'aikacin hotel ɗin ya yi mata tayin ba ta agaji, amma ta ƙi. Bayan wannan ƙiyawarta ne, sai ya sanar da sauran abokan aikin shi, suka zo suka ga matar da har ila yau ta ƙi tayin nasu, ta ce musu kawai su kai kasuwa. Bayan ta fara ce musu kayan abinci ne a ciki, sai ba su gamsu ba. Suka ƙwace akwatin da suka buɗe sai sassan jikin mutum suka gani, hakan kuma ya sa suka ajiye ta, suka sanar da jami'an tsaro waɗanda suka zo a take suka tafi da ita. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.